Burin masoyiya, oh, burin masoyi.
Menene kuma?
Na so ne mu yi magana da kai.
To ina fata dai ba magana kan Minan ba ne ko?
Me kama yadda Minat ne wai? Yanzu kana tunanin maganar Minat ta zama matsalar da kake tsoron kada a sayar maka da ita?
Don't be stupid!
Dalilin tana neman mun tsanin da zan hau in shiga zuciyarka ya sa kamare ta.
Me yasa kuke nema ku mai da ni wawa ne? Kuke nema ku cusa min ra'ayin abin da bani da shi a raina? Ku wasu irin ƙidahumai ne har yanzu ba ku fahimci menene so ba.
Ashe abin da ke faruwa kenan? Gaskiya na yi sakaci, sakaci babba.
Ba kaɗan ba. Saboda da a ce tun daga dawowarsa ka same shi kai masa wannan bayanin, da duk ba a samu wannan matsalar ba yau.
Kai ba yaro ƙarami ba, amma kana nema ka jefa kanka a mahallin ƙananan yara. Ƙananan yaran ma wanda ba san yadda rayuwa take ba.
Akwai matsala ne yaya?
Ita matsalar nake so ka gaya min. Ina so in santa.
Burin masoyiya, burin masoyi, burin masoyi, burin masoyiya, oh, burin masoyi, soyiya, burin masoyi, burin masoyi, burin masoyiya, oh, burin masoyi, soyiya, burin masoyi, burin masoyi, burin masoyiya, oh, burin masoyi, soyiya, burin masoyi.
Akwai matsala ne yaya?
Ita matsalar nake so ka gaya min. Ina so in santa.
Yarinyar da na tanadar wa rayuwata. Yarinyar da nake so kuma a rayuwata. Yarinyar da nake burin na dawo ta zama a matsayin matata. Sai zo ta min nisa. Nisan kuma da ba zan taɓa iya ganin ta ba.
Kaga, wace ce yarinyar? Yar gidan waye? A ina za mu ganta?
Ni kaina ba san yadda zan ganta ba.
Amma kuma kake ta kashe kanka a kan santa.
Ina ganin ta, amma kawai na ajiye ta a mizanin hankalin cewa ba zan iya ganin ta ba.
Idan haka ne sai ka haƙura da ita. Saboda ya za ka ɗauki kanka ka jefa a cikin irin wannan bala'i?
A nan? Bayan ta riga ta rasa mun santa a cikin zuciyata, da zan iya cire ta da tuntun na cire ta. Ta riga ta rasa mun santa a cikin zuciyata wanda ba zan iya cirewa ba. San samu a ce da zan iya samun wuƙa in fasa zuciyata domin in cire ta, zan yi. Amma hakan ba zai yiwu ba. Na kasa.
Akwai matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma komai zai zama normal.
To, amma kai min bayani mana.
Ba damuwa. Bari in ɗan je wajen sha iska. Dawo.
To ai baka ce min komai ba. Lafiya na ga duk kun yi wani jugum-jugum da ku.
Babu komai mama. Ke haƙuri da ruɗanin da aka saka ku.
A'a Minat, ai ke za mu ba wa haƙuri don ke kika fi kowa shan wahala a cikin wannan lamarin.
Wallahi, ni tausayinta ma nake ji.
Sosai ma kuwa.
Ke fa ke bani ƙwarin gwiwa Kairat.
Yanzu kuma sai na ga abin ya wuce ƙwarin gwiwa, saboda kowace ce wannan mayyar da yake so ta riga ta gama da zuciyarsa.
Wannan gaskiya ne. Saboda ni kaina abin yana ɗaure min kai. Duk abin da ya sa Nasir ya kasa gaya wa Saddam ko ma menene duk irin kusancin da suke da shi. Kai, wannan ba ƙaramin abu ba ne.
Har shi ma?
Har da shi.
Dama ni na san abin zai kai ga haka. Kowace ce wannan ta ji daɗi sosai.
Ina fa jin daɗi a ciki. Muddin har za ta saka shi cikin wannan damuwar. Sannan wa'anda suke zagaye da shi a cikin ɗimuwa, ina wani zancen jin daɗi yake a nan?
To yanzu ki duba ki gani, har yanzu yana cikin wannan yanayin.
Har yanzu?
Yanzu haka.
Wai mama, an wanke masa hannun ma kuwa?
Ina zai bari?
Ina dressing kit ɗin ku yake?
Yana cikin wardrobe ɗina.
Burin masoyi.
Ashe kai dama rago ne? Ya aka yi ka bari aka cika da dabarun yaƙi?
To me yaƙin zai tsina namu? Bayan duk wanda dakarun yaƙi na ci su da yaƙi.
Haba, akwai kuwa. Domin yawan ƙarfinsu shi zai sa mutane su ji barazanar tsoronka. To kai in banda abinka, idan har kai ba za ka iya tunkarar yarinya kai mata magana ba, menene amfaninmu?
Tun da kika ji na faɗa miki haka, to abin ya fi ƙarfi na ne. Ya fi ƙarfin kuma tunaninki, ya fi ƙarfin dukkan wanda ya kasan tunanin shi a nan. Yana da matuƙar zafi.
To, babban magana kenan. Yanzu zafinsa ba zai iya sa ka sha shi a haka ba?
In na sha shi ko zai iya ƙona ni. Zai iya ƙona ma wanda ma ya kai tare da ni.
To ai sai ka nemi ruwan sanyi sai ka yayyafa masa a ciki.
Ina kan nema ne, amma har yanzu na kasa samu.
To ka jira shi ya huce mana.
Shi nake jira, ina jiran wucewar shi domin ko zai shawo.
Lallai kam kana jin zafin kishi.
Sosai ma kuwa.
An ce min ka ji ciwo a hannunka, amma ka ki bari a maka dressing har yanzu. Kamar alkawari ɗaya, zan je in ɗauko bandeji yanzu na saka maka a hannu. Ka yadda?
Burin masoyi.
Shikenan.
Very good. Ina zuwa.
Afnan.
Na?
Ina son ki sani.
Kamal.
Ya salam.
Na'am.
Na gajiya.
Na gajiya.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Ko kai ne aka ce ka zo kana nema na ne?
Indai an gaya maka haka, tabbas ni ne.
Ya. Wallahi dama ina mutumin ya dawo ne?
Eh, ya dawo. Amma yanzu ba wani da ya kawo ni, na zo ne in maka wata tambaya kuma ina so lalle ka bani amsar tambayar nan.
Tambaya kuma ya Saddam?
Kwarai kuwa.
To wace irin tambaya ce wannan?
A iya zamantakewa ku da kuka da kai da Nasir, wace mace ce ka taɓa ji ya furta maka cewa yana so? Ba wata budurwa da ya ce yana so.
Budurwa?
Kwarai, wacce ya taɓa nuna yana so ko kuma ya nuna ma da sigar yana son ya aure ta.
Gaskiya akwai ta.
Wace ce yarinyar? A ina take? Me sunanta?
Eh, akwai wata yarinya shekaru 3 da suka gabata. Lokacin da muka je Katsina kaddamar da wani littafi, bikin littafi. So akwai wata yarinya da muka haɗu da ita.
To ya alaƙar su take?
Eh to gaskiya ba alaƙar su ba wani ƙarfi te ba. In fact ma dai bana tunanin ta san yana son ta sosai.
Za ka iya bani labarin yadda aka suka haɗu da ita?
Na'am yaya Saddam, wallahi komai lafiya lau alhamdulillah. Muna nan muna kan darasi kam. Eh to in mun samu mun kammala da wuri za mu dawo, in kuma mu kammala da wuri ba to shine nake ganin dai za mu iya daɗewa kuma a can kuma. Sai mun dawo kenan ba? Eh insha Allah za a kiyaye. In Allah ya yarda za a kiyaye yaya, ba wata matsala insha Allah. Yauwa na gode yaya.
To ni ya zan yi na santa? A ina ka ganta kai?
Ai tunda ka ji na ma wannan maganar, na san na tabbata da cewa kana da alaka da wanda suka zo wannan taron.
Eh.
Ba zai yiwu a ce duk wanda suka zo wannan taron ba baka da alaka da ko mutum ɗaya.
Allah ya kana bani dariya. Ni fa mace ɗaya ce ta gayyace ni, ko ma in ce ma guda biyu.
Ha? Wata doguwa fara?
I think.
Ga ta can, ga ta can, ga ta can.
Ina take?
Ga ta can, ga ta can. Ga ta can ina nuna maka ta tsaye.
Da Allah tare suke da Nafisa. Ka jira ni, zan san me za a yi.
Kaga, kar ka mun abin da ba zai yiwu ba fa.
Babu abin da zan maka yanzu, fitowa suka yi kawai, ba inda za su je. Ka gane? Bari ina zuwa.
Kaga, nasara fa ce ita ce a rayuwata fa.
Ina zuwa, kaɗan jira ni. Yanzu yanzun nan zan je in gama maka duk abin da baka tunani, zan maka abin da zaka ji daɗi. Saurin me kake? Ina zuwa. Assalamu alaikum.
To fa ya dai? Wa alaikum assalam.
Na gyara wa alaikum salam.
Sannu ku. Nafisa, ya gari?
Yawa sannu.
A school.
Wallahi ƙalau.
Sannu ku.
Alhamdulillah. Yawa.
Da Allah bari ina son za mu ɗan yi magana da ita minti ɗaya.
No problem. Sorry,
Nafisa, ya gida?
Wallahi ƙalau ƙalau.
Ya school?
Alhamdulillah.
Dala wani alfarma nake so tambaye ki. Dala idan kun mun tashi school ba, ina so da Allah za mu ɗan yi hoto da ni da ke da Nazir because ina so in nuna ma Ruma Sa'u.
To fa. Okay, ba matsala insha Allah, eh, insha Allah.
Ba matsala ko? Ok, to ba damuwa. Na gode.
Okay.
Ah. Me ba
Yawwa. Timina, ka gan su can ga su sun taho.
Na? Na gansu, na gansu, na gansu.
Yanzu ya za mu kenan?
Kar ka damu. Bari su ƙara so, na gama komai. Bari su zo.
Ka gama komai?
Kar ka damu.
Bari in gyara. Hakan dai ai ba ta raina mu ko?
Kana da matsala kai. Tumina normal fa haka.
Allah.
Allah. Abin da zai faru.
Ba ta raina mu ba? Hmm?
Wallahi tallahi.
Okay.
Barkanku dai Malam Kamal na Ruma Sa'u.
Barkan ki dai, ya garin?
Wallahi ƙalau alhamdulillah.
Kin ga inda tana faɗa akan wannan sunan da kike faɗa, ya kamata ki kiyaye ki daina faɗa.
Ko ni yanzu ma da bata nan sai ka kare mata.
A'a. To ya ba zan kare mata ba. Ai tabbacin mun cika masoya kenan. In ba ta nan in kare mata.
Lallai na jinjina muku Laila da Majnuninta.
Ha, yanzu mun san fassarar Majanun. Sai dai ki ce Romeo and Juliet.
Yanzu ku kuna nufin cewa ba za ku iya haukacewa akan soyayya ba.
A'a, ai yanzu ba a haukacewa akan soya. Akan kuɗi kawai ake haukacewa.
To yanzu dai ga mutum da ka ce kana so mu yi hoto na tarihi don ka nuna wa Ruma Sa'u ko?
Amma na ga kamar ƙawar taki tun ta zo nan gurin take ta waya ne, ban san me ke faruwa ba.
A'a kakka damu wannan, bari in je in taho da.
Ka san me nike so da kai? Hoto nike so kai mana. Amma za mu same shi yanzu?
Ƙwarai kuwa.
To normal ne.
Cap.
Zo mi. Ah.
Kuma cikin
Normal.
Wannan ganyen ma na tsinkarewa ko?
Kai, wannan mai kyau fa.
Yanzu wai ya za a yi maganta ne tukunna?
Malam, yarinyar nan fa ba a Kano take ba. Kuma idan muka nemi mu ganta za a kai mu har gidansu.
Shikenan, shikenan. Yanzu duk inda wanda za su nemi su kai mu gidansu din, mu je mu same su kawai sai mu wuce gidan.
Kai, gai ba a yi ma mace a zarbaɓi. Yanzu idan ka ce ka matsa dole sai ka ganta, wallahi tallahi za ta iya cewa ma ba ta son ka.
Ba ta suna?
Yi mana.
Yanzu ya za mu samu Nafisa?
Ai kai baka da matsala da ita inda kana da hotonta.
Kaga, tun da haka ne, zo mu fita kawai mu je mu fara neman ta kawai.
Eh. To mu je ba.
That's the easiest way ko?
Shine kawai. So daga nan lokuta zuwa lokuta muna faɗa Nafisa, muna cewa ta gaishe mana da ita. So Nafisa dai har ta gane shine take tsokanan mu. Shine har take cewa ma za ta kawo ta wata rana gurin mu. So ana nan ana nan kawai sai karatu ya ɗauke Nasir ya tafi da shi Turai. So ni wallahi tunani na ma ya manta da ita.
Allah sarki. Ashe yana nan dankare da soyayyarta. Wato ita wannan soyayyar abu almara ce, amma tunda kaga haka akwai alamun nasara tattare da su. Yanzu ina za mu ganta?
Na tuno haɗuwa ta da ke, sai in ji sanyi. Na tuno rabuwa ta da ke, sai in ji haushi. Na tuno rabuwa ta da ke, sai in ji haushi.
A'a, kamar buga ƙofa nake ji ana yi.
Burin masoyi, burin masoyi, burin masoyi, burin masoyiya, oh, burin masoyi.
Na tabbata ka san rashin lafiya ya fi lafiya ƙarfi ko?
Haka ne.
Idan haka ka bar zuciyarka cikin damuwa, za ka haifar wa lafiyarka gagarumin cuta.
Tare kuke da 'yar tawa kenan.
Yar taki. Yar taki ce kuka ƙi mata abin da take so? To ni wai tukunna shi wannan Nasir ɗin me yake nema ne? Wannan bata ishe shi ba zaman rayuwar nan dai ba na kiyama ba.
To ai na ga cewa shi dai Nasir ba ca ya ce baya son ta ba ko one minute.
Har yanzu ba a gano matsalar ba.
Wato ba a gano ba, amma muna gab da ganowa. Shi Nasir ɗin ne in ga miki duk ya kurkuce ya zama wani iri. Amma insha Allah mun kusa ganowa.
Allah sarki.
Akwai wani abokinsa da ya ce zai taimaka mana.
Ta yaya?
To ya ce akwai lokacin da ya taɓa ganin ta sau ɗaya, sannan kuma akwai hoto ma da zai iya kawowa.
No, hoton ne yana da matuƙar amfani a gurinmu saboda muna so ya bambance mana tsakanin mutuwa da kuma rayuwa.
Burin masoyiya, oh, burin masoyi.
Zamani ya canza, a yanzu zamani ne na 'yan hutu. Zamanin
Ya mutumin da yake nan a zaune ya ba da kuɗi a ajiye a nan gurin, muka bi shi a baya ya tafi, kuma a ce wai a dinga zargin shi ya ɗauka.
Da gurin nan ba kuwa.
Kibi.
Musiyaci.
Bai kamata a ce abubuwan da suke faruwa a gidan nan su ci gaba da ɗorewa a haka ba gaskiya.
A shi daman ke baki da kunya da nake zauna ke goya miki baya. A shi daman ke baki da kunya.
Kowa sai kin faɗi ɗaya bayan ɗaya, kin nuna kowa. ko Billahi lazi la ilaha illa mu hauki.
Ina zuwa.
Ta dukanki.
Dawo, dawo.
sai kin kasa tashi.
Dawo tsakiya.
Maganar barin yarinyar na cikin gidan nan ne, mun kira ka mun maka magana akan barin ta cikin gidan nan, amma har yanzu ka ƙi kai magana. Me yake faruwa ne?
What is all these evil, evil things you are saying about Auntie Bilki and me? Why?
Su babansu ma ya mutu, su ɗan yi laushi irin na sun ji jikin nan sun yi wani babban rashi, babban bangon gidan ya jirkice ko a jikinsu.